Jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Na ce wani bayani kun gani ba. Yau dole ne ma karya ɗan kwali, kuma ɗan kwalin nan Beats by Amish ne ta bani shi. Na ce yau zan karya ɗan kwali. Wato ashe shi an ce dama me ne ma ina son faɗa ne. Wato ku sanatocin Najeriya, kun san za ku iya fita ku ce Baba Buhari ya sauka, sai da kun gani abu na so ya lalace. Ka gansu dai, na gansu mi mi mi, suna sa juna, suna bi juna baya, suna bi juna baya, ka hancin naka zai canza sheka. Wato ku kun san za ku iya ce Baba ya sauka, kuma Baba ne shi kaɗai. Mun zaɓe APC ne, ba mu da wani APC ko PDP ba fa. In kun ga dama ku je ku yi party 10, ba abin da ya dame mu ba. Baba ya sauka, Baba kar ya sauka, wannan ya rage lalitan ku. Abin da muna so shine ku kawo mana canji. Ku yi wani abu akan maganan tsaro. Wa ya sani ma ko wanda yana haddasa wannan abu, wanda yana ƙara kururuta abin na cikin ku, wanda kun buga layi jiya kuna yi wani "Baba must go, Baba must go." A buran uba ne, ba Baba must go ba. Da kun ji an ce za a ɗauka shugaban ƙasa, shine kuka san cewa kuma zai iya hawa kanku, shine kun wani fita wani wai ya sauka, ya sauka. Saura kuma mutane APC, muna jira mu ga abin da kuna yi. Kun tuna abin da na yi da ai. Ina ga alama yanzu zan fara dawo ne da zan dinga banka muku wuta ne. Kun ga dama, ni ina jiran ku. Ni ina jina ku sauna maganar gaskiya ba, ni na fi ji tsoron masu ɗauka da ji tsoron gwamnati. Ban ji tsoron ku, ban ji shakkan ku ba. Kun fita ku kun keɓe kanku, ku yan PDP, Baba ya sauka, Baba ya sauka, ba ruwanmu da wani maganar PDP, APC ba. Ku kau mana, ku yi wani abu kan maganar tsaro. Yawa, saboda an ce za a ɗauka Baba Buhari da shi da Malam El-Rufai, kun wani fita wai "Baba must go." Baba bai je ko'ina ba sai ya gama. Ku yi wa wani abu akan maganar tsaro, ba abin da ya dame mu ba. Kun wani kun gani ba masu ɗauka, ku ɗauka su, ɗauka su, kilan kun ɗauka su za su yi wani abu. Na ci wani bayani ne, na karya muku ɗan kwali, mutanen Najeriya za su ci ƙani yanzu ai.